Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 37. Ba za ka daina shan wiwi ɗin nan ba ko? Da ya masa tambayar kwanaki 2 da suka wuce. Ya yi shiru, kuma a maimakon ya amsa sai ya ce na siya mana gida. Na ce baba 3 bedroom, ya ce ya yi mana kaɗan, saboda mun fara haihuwar namiji. Za mu iya haifan mace. Dole lokaci zai zo mu raba musu ɗaki. Ɗaya daga cikin gidajensa ne ya siyar min. An gama gyara da komai. Yanzu za a zuba kaya ne a ciki. Ta numfasa, sai a kwaso min kayana na Kano. Ya yi dariya, wannan kayan ai sun tsufa yanzu Maryam. Za a sake komai ne kawai. Za mu kyautar da su kawai. Zan tura miki hotuna sai ki duba abin da bai miki ba a canza. Ina so a gama komai a satin nan. Ita kan bata hango abin da kayanta suka yi ba, amma babu amfanin musu da Haris. Ko me za ta faɗa ba zai canza masa ra'ayi ba. Da ya tura mata hotuna, komai ya burge ta. Sai ka dai dinga dariya ita da Kairi saboda kayan baƙaƙe ne. Wai yanzu kawai sai mutum ya sa baƙaƙen kujeru? Sai ka ce gidan mayu? In ji Kairi. Maryama ta yi dariya. In dai Haris ne to ba zai ƙi fentin gidan a yi shi baƙi ba. Ita dai ta zaɓi ruwan toka ne mai duhu. Sai ya ce mata ai falo biyu ne. Saboda haka za a saka ruwan tokan da take so, za kuma a saka wancan baƙaƙen don sun yi masa kyau. Wani abu ma bata san me yasa ya turo mata ba in har ya riga ya yanke hukunci. Ko daɗin sai ta musu yake ji bata sani ba. Yau dai da yamma ne ya ce mata an gama komai, zan tura miki kuɗi ko za ki ƙara sayan wani abin. Ki zo ki koma gidanmu. Da yayi wannan magana sai ta ji wani abu ya faɗa mata a ciki kamar dutse. Yanayinta ya canza gaba ɗaya. Hirar tasu ma bata yi wani tsayi ba. Ta zauna kawai a ɗaki ba tare da ta san tunanin da take ba. A tun wajen ƙarfe 9 na safe Hajiya Rumana ta aiko direba ya ɗauke shi. Haka take yi tun washe garin zuwansu gidanta. Kullum sai an zo an ɗauke shi, sai yamma liƙi za a dawo da shi da tarin tarkacen da take tarawa. Ta san dai kayan wasan na har ƙannen shi sai sun samu a irin yadda Hajiya Rumana take siya masa su. Shi a ɗin da wasa ma bai dame shi ba. Wani jirgin ƙasa ne tun a New York ta ɗauko masa kayansa. Kuma ko yanzu in dai zai ga jirgin to babu wani abu na wasa da yake burge shi. A wannan yanayin kai da ta same ta. To me matsala? A hankali ta ce ni ma ban sani ba. Saka ɗan yi shiru kafin kai da ta ce bari mu magana gaskiya Maryama. Abin da kika gani wani abu ne da har abada ba zai taɓa gogewa daga cikin tunaninki ba. Options ɗin da kike da su ba su da yawa. Ba ke kika zaɓi Haris ba, amma kuma ci gaba da zama da shi a yanzu wannan zaɓin ki ne. Zaɓin da babu wanda zai taya ki yin shi. Za ki iya zama da shi bayan abin da kika gani? Za ki iya zama da shi bayan abin da kika sani? Ta ji hawaye sun ciko mata. Ina jin kamar ba zan iya ba. Idan na tana zuciyata zafi take. Idan kuma na yi tunanin rabuwa da shi ma zuciyata zafi take yi. Kuma wani abu na faɗa min zai fi min sauƙi idan zuciyar na min zafi tare da shi, akan a ce ba na tare da shi. To ya zan yi? Shiru suka sake yi. Ko kishiya ba na so a da. Duk murna da nake ta bikinki da na tana kina da kishiya, sai in ji murna ta ta ragu. Wannan fa abin da Allah ya halatta ne. Yana min wahala karɓa. Ya zan yi da na waje? Ba guda ɗaya ba adda. Ko matan da suke auren mazinata zan samu in tambaye su yadda suke iya zama tare da su ba tare da zuciyarsu ta buga ba. Maryama ta ƙarasa maganar murya tana karyewa, hawayen da take riƙewa suka zubo mata. Haƙuri, haƙuri suke yi Maryama. Haƙurin da suka zaɓar wa kansu. Wasu su haɗa da haƙurin da addu'a har Allah ya sa su dace. Ta ɗaga ido ta kalli Kairi. Anya wannan haƙurin bai fi na mutuwa wahala ba? Dan da haƙuri a yayin rashin abu ɗaya ne kawai ya zama dole. Har mamakin dalilin da zai sa a dinga tambayar mutanen da aka yi wa rashi ya haƙuri take, ko a dinga jaddada masa su yi haƙuri, kamar dai akwai wani abin da za su yi bayan haƙurin. Wannan haƙurin da za ta yi, haƙuri ne da take da zaɓi a cikinsa. Kina son mijinki Maryama, kina son shi. Kallon Kairin dai take, tana kuma maimaita abin da ta faɗa a cikin kanta, kamar da take laliban inda son yake. Wannan shine son dama? Ta tambayi kanta tana kallon tafukan hannayenta yanzu, kamar da za ta gan shi a rubuce a jiki. Ita dai ta san an ɗaura mata Haris, kuma ta jima da karɓarsa a matsayin mijinta. Amma in ba ranar da za ta taho ba, bai taɓa cewa yana son ta ba. Ita ma kuma ba ta tunanin ta taɓa furta masa, Duk yadda take jin kalmar "I love you" tana tashi a ƙasar New York kamar gaisuwa. Ita tunanin amfani da ita a tsakaninta da Haris ma bai taɓa gifta mata ba. Ko ranar da ya furta mata ɗin kuwa, zuciyarta ta dinga bugawa tana sake maimaita mata kalaman Kairi. Maryama, kina son mijinki, kuma alamunki sun nuna ko kusa ba kya tunanin rabuwa da shi. Saboda haka dogon bacci ba naki ba ne, dole za ki ƙara riƙe addu'a. Ai ta jima da sanin dogon bacci ba nata ba ne. Tunda ta kalli Awab ta yi tunanin wayar gari ta riski yana aikata kwatankwacin abin da Haris yake, ta rage bacci. Ina za ta yi bacci bayan wannan amana da Allah ya bata, ba za ta iya sauke ta ba tare da taimakon shi ba. Ki fara komawa, kafin ya dawo za mu san inda za mu ɓullo wa lamarin insha Allah. Wannan shawara ita Maryama ta ɗauka, ta fara shirye-shiryenta na koma gidansu da yake cikin wata unguwa can gaban Millennium City. Ita duk zamanta a Kaduna ma bata taɓa jin sunan unguwar ba sai wannan lokacin. Ana gobe za ta koma ɗin ne Hajja ta biyo ta har ɗakin su. Tana kwance ne tana danna waya. Ganin shigowa Hajja ya sa ta tashi zaune. Sai ta zauna gefen gadon. Maryama, daga yanayin yadda Hajja ta kira ta sai ta ji wani rauni ya fara shigarta. Na san kina da damuwa. Tun kafin ki da ƙasar nan nake ji a jikina kina da damuwa. Kina shigowa kuma na ga wannan damuwa a dukkanin wani motsi naki. Kowane aure baya rasa matsala, ko da guda ɗaya ce kuwa. Sannan a cikin kowane aure akwai sirri. Kuma na ji daɗin ganin yadda kika zaɓi ki riƙe sirrin naki auren. Hajja ta numfasa. Musulunci ya yi mana gata mai yawa. Babu wani abu dangane da rayuwa da bai koyar da mu yadda za mu gudanar da shi ba. Cikin tsarukan da za mu ji daɗin duniyarmu da lahiranmu. Shi kansa auren ba a bar mu haka ba, sai da aka koya mana matakai na zama a cikinsa. Ta kalli Maryama da ta tattara hankalinta tana sauraron ta. Ana son idan saɓani ya gifta a tsakanin ma'aurata, to su ƙoƙarin ganin sun sasanta kansu ba tare da wani ya shiga ciki ba. Amma Maryama, akwai saɓanin da sako iyaye a ciki shine maslaha, kamar yadda Musulunci ya samar da rabuwa a matsayin maslaha. A zaman ku da Haris, akwai abin da ya kamata a ce mu iyayenki mun sani? Maryama ta ji ƙirjinta na wani irin rugugi, sai ya kyafta ido take tana ƙoƙarin mai da hawaye. Cikin rawar murya ta ce, "Ba, babu komai Hajja, ‘yar matsala ce, kuma insha Allahu ma komai ya wuce." Hajjan ta zuba mata ido na wasu daƙiƙu kafin ta numfasa tana faɗin, "Allah ya sa haka. Allah ya ƙara daidaita tsakaninku, ya kaɗe muku fitina. Kar ki wasa da addu'a, kin ji ko?" Da kai ta amsa mata tana danne hawayenta. Ai kuwa Hajja na fita ta koma ta kwanta ta ba su suna ta zuba. Su suka zame mata abokan hira har bacci ya ɗauke ta. Dama sun yi magana da Haris dan tana son a samar mata mai aiki da za ta riƙa kwana. Hajja ce ta ba da shawara a duba a cikin dangin Alhaji Sa'id da suke ƙauye. Ni fa wani lokacin gara a ɗauko min bare, yadda idan wani abin ya min zan saita masa hanya. Akan a ce ɗan uwa ne, in ka kore shi dangi su nemi wuta jefa ka. Adda Zahara ta faɗi lokacin da ake magana. Ta ba Hajja dariya kuwa. Ku du masu aikin ku ba kwana suke ba, zuwa suke su kama muku abin da za su iya su tafi. Ita kuwa wannan tare za su kwana su tashi. Ina ganin komai lalacewa da ba ma fata, gara a ce ‘yar uwarta ce take zaune da ita. An san daga inda ta fito. Ta kuma san wa take zaune da ita. Sannan fargabar da wa za ta ringa barin yaranta idan buƙata hakan ta taso ma zai ragu. Dan Hajja a tsorace take da lamarin masu aiki. Ta san maita bata zo a Musulunci ba, sai dai kambun baka. Sai dai akwai tsoratarwa. Nan maƙotarsa Hajiya Sahura ƙawarta ce ta ɗauko mai aiki maiya, ta cinye mata yara har uku. Ta kama ƙaramar ta huɗun ne asirinta ya tonu, kuma an ce tana tsallake yarinya sai ga ta ta miƙe. Sai ta ƙara tsorata da batun masu aikin nan. In dai ba a sami ‘yan uwan Alhaji Sa'id ɗin ba, to ba za ta bari Maryama ta ɗauki kowace yarinya suna kwana gida ɗaya ba, bayan ba a san irin abin da za ta zo da shi ba. Kuma da yake yawa ne da dangin Alhaji Sa'id ɗin, sai gashi kowa so yake a ce nashi ne suka raɓe su. Ba a sha wahala ba aka samo Fa'iza, daga shekarunta 12, wai da aure ma za su yi mata, sai mijin da aka yi baiko da shi ya jinya ya rasu. To jin Kaduna za a taho da ita ya sa babu wani dogon tunani suka tattara mata kayanta. Dan da Maryama ta ganta ta ji yarinyar ta shiga ranta, dan ba ta yi mata kama da mai rawar kai ba. Haka kowa yake mata fatan a ce zaman ya ɗore. Kuma Fa'izar ta yi musu bazatan zamar wa Maryama alkhairi. Washe gari da zuga ‘yan uwanta suka raka ta, da ta saka rikici ma sai da Alhaji Sa'idu ya kai ta. Abba, baka taɓa zuwa gidana na Kano ba fa, ai yanzu kai ya kamata a ce ka kai ni. Ya dinga dariya, zan zo Maryama, idan na zo kuma har girki zaki ma in zauna in ci a gabanki. Sai da ta yi masa tsaye ta saya mata alƙawarin zuwa tukunna suka tafi. Yadda Sa'ad da Zahara da suka fara zuwa gidan suka kai mata kayan kicin suka yi ta zancen tsaruwar gidan, sai ta ga ya fi haka ma. Mazan gidansu ma sun je.
Tunda Alhaji Sa'id ne da kansa ya ce su je su yi mata addu'a a gidan. Komai ya burge ta, ba su tafi ba sai yamma. Aka bata daga ita sai Fa'iza da kuma Awab, da ɗan kwana biyun da yake ganin Fa'iza a can gidan Hajja ya saba da ita. Tana da duk wani nau'in kayan miya da za ta buƙata a firij ɗin kicin ɗinta. Ta san za ta kwana 2 ba ta buƙaci wani abu ba. Za a kawo miki mota, Maryama. Tun bata jima da binsa New York ba ya ce mata an siyar da motocinsu, kuɗin na account ɗin shi. Sai sun koma sai ya siya musu wasu. In kuma tana so ya saka mata nata kuɗin account ɗinta ne kuma sai ya yi haka. To da ya saka mata ma dai ta san babu abin da za ta yi da su. Yanzu kuma gashi ta dawo. Ko da ta san haka mota za ta dinga ɗaukar ƙura da ta ji daɗi, kamar wata babbar alama ce na sake samun waje ta miƙe ƙafa a Kaduna. Washe gari kuwa tun da suka yi sallah asuba, duk bacci suka koma har da Fa'iza. Dan gidan ma yana nan a gyaran shi, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ringin ɗin wayar Maryama ne ya katse mata baccin da take mai daɗi. Ta ga baƙuwar lamba ce, sai dai abin da ya sa ta ɗaga shi ne sanin babu wanda yake da lambar banda ‘yan uwanta. Duka yaushe ta sai layin. Mamaki ta yi matuƙa jin muryar namiji. Sai da ya faɗa mata Hajiya Rumana ce ta bashi lamba zai ɗauki Awwab, yana so ta yi masa kwatancen gidan. Ta girgiza kanta kawai. Ta koyi masa, har ƙofar gidan ya zo, ta saka hijabinta ta fita tana buɗe gate ɗin, ta miƙa masa Awwab da sai da ya mata rigima sosai na tashin shi da ta yi. Fuskan na a haɗe ma haka suka fita. Ya gane direban, shi ne ma ya ruga wajensa yana dariya. Da ta koma ta kwanta bacci ta niyyar koma sai kuma Haris ya kira ta, kamar kar ta ɗaga. Bacci kike? Ya tambaya yana jin muryar ta can ƙasa. Eh, mami ce ma ta aiko aka ɗaukar mata Awab. Kiran direban ne ma ya tashe ni. Da mamaki da wani abu daban a muryarsa ya ce, direba kuma? Direban ne ya kira ki? Dan shi Hajiya Rumana ta kira ta ce ba ta lambar Maryama, za ta yi mata kwatancen gidan za a ɗauko mata Awab. To akan me za ta ɗauki lambar Maryama ta ba wani gardi? Eh, ya kira ne na masa kwatance. Ta yi magana kanta tsaye. Shi direban ne ya kira? Kika ɗauki wayar shi da wannan muryar taki da ke cike da bacci, Maryam? Yadda ya magana ne ta gane abin nashi ya motsa. To akan me da kika ji namiji ne ba za ki kashe ba? Ita mamin me yasa za ta ba wani ƙato lambar ki? Ni haka ta ce min za ta kira ki. Ina zuwa, bari in kira ta. Sanin zai aikata ya sa ta yi saurin ce masa, ka kira ta ka ce mata me? Dan Allah, ba fa wani magana muka yi ba, banda kwatancen gidan da na yi masa kawai. Kuma yanzu tunda ya ga waje ai kaga ba zai ƙara kira na ba ko? Ya yi shiru. Ganja. Shirin da ya sake mata. Zan yi blocking ɗinsa, ta faɗi. Better. Murmushi ya so ya ƙwace mata. Kar ka kira mami dan Allah, kar kuma kai mata magana ko da kiran ka tai. Ya amsa da hmm. Kuma kafin ta ƙara magana ya ce ki baccinki. Ya kashe wayar. Ta girgiza kanta kawai. Fushi yayi ta sani, wannan rigima kuma ba za ta iya mata ba a yanzu. Baccin ma ya riga ya bar idanta. Sai kawai ta tashi ta shiga wanka, ta fita falo ta ga Fa'iza ma ta tashi tana goge TV stand. Ta gaishe da Maryam cikin ladabi da kuma sanyin muryarta na halitta. Ko kicin ma tare suka shiga, tana so Fa'iza ta dinga ganin yadda take abubuwa, sannan kuma za ta sami Islamiyya ma ta saka ta. Bata ji daɗin yadda ta ga ta yi sallar isha ba jiya. Ta ƙudurce a ranta da kanta za ta fara koya mata yadda za ta yi sallah kafin ma ta shiga Islamiyyar. An riga an saba, duk sanda za a ɗauki Awwab, to duk inda ƙarfe 5 ta yi zuwa 6 na yamma an dawo da shi. Amma yau har aka idar da sallar magariba shiru. Abin yana ran Maryama, dan ma ba ta jin daɗin jikinta ne. Wannan cikin babu wani laulayi da take yi banda cin abinci kamar gara. Sai abin da ba a rasa ba, kamar dai yau da ba wani aiki ta yi ba, amma jikinta ko ina ciwo yake. Sai ka ce da ta yi surfe. Da ta yi isha kuwa ta ci abinci sai ta shige ɗaki ta bar Fa'iza wadda ke kallo a falo. Da ta kwanta sai zuciyarta ta dinga yi mata zullo da tunanin Awab. Haka suka yi waya da Haris da sai da ya karanci rashin walwalata. Ya dinga tambayar ta ko wani abu ya faru, tana ce masa babu komai fa. Da ya matsa mata ta ce masa ciki fa gare ni Ganja, ba kullum yanayin yake min daɗi ba. Yau irin ranakun nan ne. Kuma wannan ya sa ya daina tambayar ta. Sai ma ya mata sallama ya ce ta kwanta ta huta, ta yi masa kisan ɗan Awab, ta amsa da to. Haka ta kwanta tana jin kewar Awab ɗin da ke takurewa gefe idan ya nanike mata wani lokacin. Amma yau gadon ma ya mata faɗi sosai. Abin kamar wasa, kwana 2 Awab shiru. Kamar ta yi wa Haris magana sai ta kasa. Sai da kanshi da ya ce mata ta bashi Awab ɗin a waya, ta ce masa ba a dawo da shi ba, yana gidan mami. Bai jira abin da za ta ce ba ya kashe wayar. Ya ɗauki kusan minti 20 kafin ya sake kiranta. Kin ga rigimar mami ko? Ashe wai Maiduguri suka tafi da Awab ɗin.
Sai sati mai zuwa za su dawo. Maryama ta ji kamar an kifa mata mari. Maiduguri da Awab ɗin? Kuma har na sati? Ita ba wai tafiya ba ne matsalarta, kenan ba ta da daraja da Hajiya Rumana za ta gaya mata. Ba don ta isa ta hana ba, amma dai ai sa gaya mata. To madalla, da iya cewa wani abu na mata tsaye a makoshi. Ba ma a ɗaukar masa kayansa ba. Haris ya ɗan yi dariya. Haba, kaya dai? Ai na san za ta siya masa duk abin da yake buƙata. Wai ta je gaishe gaisa da 'yan Maiduguri ne. Allah ya sa kar ya mata rigima sosai. Da alama shi kansa Haris ɗin bai ji cewar ba a kyauta mata ba kenan. Ni fa waye ban yi murna da zaki zauna a Kaduna ba. Kawai ina jiya miki waccan bakan matar da fitinar ta ne. Kar ta zo ta tsiro da wasu abubuwan. Allah kanan sai ta fiye mana. Kai da ta ce mata kamar mai duba. Ita a lokacin bata hango wani abu ba sam. Kar ta riƙa zuwar miki gida kamar wadda ta samu aikin sintiri. Abin dariya ya bata. Ko kaɗan bata hango Hajiya Rumana za ta riƙa zarya a gidanta babu wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Dan da ta kula in ba dole ba, kamar ko ganin ta Hajiya Rumana ba ta sanyi. Ashe ba sai ta zo ba ne za ta samu hanyoyin da za ta riƙa cizguna mata. Ita kaɗai ta san wahalar da ta sha lokacin da take koyon saka awab ɗin kan shedul, musamman ma na bacci. Da suka dawo ɗin nan ne baccin ma ya ɗan hargitse masa. Amma a lokacin a satin ya fara daidaita. Tana ta jin daɗi, yanzu ko idan suka dawo ta tabbatar sai abin da ta gani. Akwai aikin da zan ƙarasa, in ɗan yi karatu kuma, mu yi magana an jima. Ta ɗaga kai tana amsa shi da Allah ya kai mu. Sauke waya ta yi a hankali, ba za ta yi ƙarya ba, ta ji zafin abin da Hajiya Rumana ta yi mata. In ta faɗa kai ko ta yi mita, za ta ba ta haƙuri ne. Ita kuma ba ta so a ba ta haƙuri. A wannan auren nata da Haris, haƙuri ɗaya take jin za ta iya yi. Ko kaɗan ba ta hango ta yi haƙurin zama da Haris sannan ta haɗa da na danginsa. Ai ko ƙaddara ce sai dai ta zaɓar mata ɗaya.
Shirin bikin Kairi suke yi ko ta ce ake yi, saboda yadda Haris ya takure ta a gida ya hana ta fita yadda ya kamata. Sa'ad da Zahra ne akan komai kamar da yadda suka saba. Amma Maryama za ta so a ce da ita ake yawon zuwa kasuwa sayayya, ko a ce tana yawan zuwa gida yadda take so. Me za ki je ki yi ne wai? Ke ce za ki je musu kasuwar? Ba na son fitan nan Maryam, kin sani kuma, ba na so ko kaɗan. Haka zai ce, in ta matsa su faɗa, ko ya kashe wayar shi gaba ɗaya. Ko kai Fa'iza Islamiyya ma haka ya ce a bari sai ya dawo, idan babu wanda Maryama za ta sa ya kai ta. Ranta ba ƙaramin ɓaci ba, sai dai babu yadda za ta yi da Haris ta sani. Cikin mazan gidansa ta samu aka zo aka kai Fa'izar. Da yake makarantar ma a nan kusa da su take, ƙarfe 3 na rana suke shiga, su tashi ƙarfe 5:30. Ya dame ta akan me za su ba Kairu gudunmawa. Ita dai ta san abin da take so ta bata. Kairu na son tukwane. Ko gidanta ta zo ta dinga sauke kwalayen tukwanenta da bata buɗe ba kenan, tana buɗewa tana kallon su. A waya ma haka za ta dinga nuna Maryam. Ki kalli tukunyan nan. In ina da ita ai a kicin zan wuni. Ko ba zan dafa komai ba. In jera su ina ta kallo ina jin daɗi. Akwai Chef Maryam da take following a manhajar Instagram. Dan za ta ce ma ita kaɗai take bi tunda bata jima da buɗe Instagram ɗin ba. Tana saka recipe na girke-girke kala-kala. Kuma Maryama na ƙaruwa da wasu abubuwan. A wajenta take ganin tallan tukwanen kamfanin Caraway. Dan tana New York ta so ta siya tunda Chef Maryam ɗin America take. Sai kuma tahowa da ta ba ta nutsuwa ba ce. Amma ta ɗauki lambar wayarta kuma sun yi magana. Dan tana aikawa kowace ƙasa, sannan farashin shipping ɗin ba shi da tsada. Farkon zuwanta New York ko me suka siya sai ta tambayi Haris nawa kenan a kuɗin Najeriya. In ya faɗa mata sai ta dinga ganin yayi mata tsada matuƙa. Ki daina lissafi da kuɗin Najeriya saboda ba da su ake biya na albashin duk wani aiki da zan yi ba. Da dola ne, shine zaki dinga ganin sauƙin komai. Haris ta tura akan namba ɗin Chef Maryam ya saka mata kuɗin. Sai kuma me? Ta ce masa babu komai, tana da kuɗinta. Za ta bayar a yi mata canji, ta yi duk wata hidima a ciki. Ni me zan bata? Dariya ta dinga yi masa. Kai ma ka yi tunani da kanka. Sai ya ƙyale ta, da ya tashi kuɗi ne ya tura Kairu wai ta sayi abin da take so. Kuɗi ne da yawan sai sa sai da Hajja ta sa aka kira shi tana masa faɗan kuɗin yayi yawa. Dan Allah Hajja ki daina cewa haka. Ko ba na auren Maryam, a da Kairu ai ƙanwata ce da zan yi mata hidima a bikinta. Dole Hajjan ta yi masa addu'a sosai tare da godiya. Ita ma Maryamun ta ƙare masa godiya dan ta yi mamakin yawan kuɗin. Saura kwana 8 bikin Kairi, Haris ya iso Najeriya. Da yake Kano ya sauka, ya riga ya faɗa Alhaji Mustapha.
Aka aika da direba da ya ɗauko shi zuwa Kaduna. Dan safiyar Maryama take tunanin abin da za ta dafa. Inda a ce Haris kamar sauran mutane ne, ta tabbatar da tana nan tana ta girke-girke abubuwan da ya fi so. To abincin ma ba wani damun saye ba, balantana a samu abin da ya fi so a ciki. Da ya da kai da ta matsa mata akan ta yi ƙunshi, kiyawa ta yi. Wallahi ba zan yi ƙunshi ba. Kin san ba fita zai ba kafin biki. Rantsuwar da ta ne ya sa Kairin ta ƙyale ta. Ta dai ɗebo mata wasu abubuwa daga cikin magungunan gyaran da Adda Zara take bata, wanda take siyowa daga Sirrin Tsirrai. Har gida ta zo ta kawo mata, ta dinga kallon ledar kaya. Da ta buɗe mata duba stika jiki sai ta girgiza kai. Wani abin ma sai ka rasa inda Adda Zara take samo shi. Nan ta ga an rubuta Sirrin Tsirrai daga sarauniyar mata. Kuma ta ga su a Kano suke. Gumbar da aka saka a cikin wata roba mai haske ce ta riƙa shigar mata ido. Da ta gutsura ta sa a baki, sai ga ta ta bige da ɗaukar lambar wayar Sirrin Tsirrai. Abin ya mata daɗi sosai. A ranta ta raya wannan ai ba maganin mata ba ne. Kayan kwaɗayi ne kawai aka haɗa. Bata iya haƙura ba sai da ta ci kusan rabin roba. Gudun kada ya saka mata ciwon ciki ya sa ta tattara ta ajiye ta adana.
Ta su Ganja an duro gari. Ko da me ya zo kuma? Shin ya canza hali ko ko zai ɗora a kan da? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.